Ga watan Zulqa'da, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442, wanda ya daidai da 11 ga watan 6, miladiya 2021 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne da bita da kuma tunatar da kawunanmu irin abin da muka ɗauka na darussa da horo a watan Ramadan, don ya zama mana guzuri, ya zama mana garkuwa a sauran watanninmu baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika ni da ku baki ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matukan jin tsoronsa, mu kula da shi, mu kiyaye shi irin kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa masu girma da albarka, hakika mun koyi darussa masu yawa a watan Ramadan wanda za su zame mana wata garkuwa, su zama wani irin guziri a gare mu da za mu yi ta amfani da shi a tsawon rayuwarmu. Hakika mun koya a cikin watan Ramadan, zukata babu abin da za su gyara su sai riko da Alƙur'ani mai girma ta hanyar karanta shi da ƙoƙarin fahimta da bibiyar ma'anoninsa da kuma yin aiki da dukkan hukunce-hukunce da ke cikinsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yabi wannan littafi nasa na Alƙur'ani, yake cewa haƙiƙa wani irin haske ya zo muku daga wurin Ubangijinku da kuma wani littafi wanda yake mabayyani. Hasken shine manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan littafi mabayyani shine Alƙur'ani da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya zo da shi. Allah ya ce wannan littafi da wannan haske, Allah yana shiryar da wanda ya bibiyi hanyar neman yardansa, yana shiryar da shi ta farki, hanya ta samun kuɓuta da dacewa, ta samun aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sannan yana fitar da su daga dukkan wani duhu zuwa ga haske. Wannan duka yana faruwa ne da izinin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma yana shiryar da su zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici miƙaƙƙe. Wannan mu duba aya ta 16 da aya ta 15 a cikin Suratul Ma'ida. Haka Allah ya faɗa, mu duba aya ta 9 a cikin Suratul Isra'i, ya ce lalle wannan Alƙur'ani yana shiryarwa zuwa ga wata hanya wacce tafi kowace hanya miƙewa da zama daidaitacciya, kuma yana yin albishir ga bayin Allah muminai waɗanda suke aikata ayyuka nagari cewa suna da wani irin lada mai girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, shine aljanna, har ma da ƙari akan aljanna. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu sani cewa ba mu da wani girma, ba mu da wani daraja, ba mu da wata ƙima, ba mu da wata ɗaukaka in ba ta hanyar riƙo da Alƙur'ani mai girma ɗin nan ba. Mu duba aya ta 10 a cikin Suratul Anbiya'i. Haka Allah ya faɗa ɓalo-ɓalo, ya ce lallai wallahi tabbas mun saukar muku da wani littafi, dukkan girma da daraja da matsayi da ɗaukaka naku yana nan a cikin riko da wannan littafi ɗin. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa a hadisin da Al'imam Muslim ya ruwaito, ya ce Allah Maɗaukakin Sarki yana ɗaukaka wasu mutane da wannan littafi na Alƙur'ani, sannan yana aje wasu ya ƙasƙanta su da wannan littafi na Alƙur'ani. Allah yana ɗaukaka wanda ya yi imani da Alƙur'anin, ya kuma gasgata abin da ya zo a cikin Alƙur'anin gaba ɗaya, ya kuma yi aiki da shi Alƙur'ani ɗin, ya kuma bibiyi karantarwa da koyarwa da shiryar Alƙur'ani. Sannan yana ƙasƙanta da wulaƙanta wanda bai imani da Alƙur'anin ba, wanda ya bijirewa Alƙur'ani ko kuma wanda ya ƙauracewa Alƙur'anin ya masa hijira. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, mu duba Suratu Taha aya ta 123. Allah ya ce lallai wanda ya bibiyi wannan shiriya tawa, to lallai ba zai ɓace ba, kuma shi ba zai sha wahala ba, ba zai shiga kuncin rayuwa da taɓewa a gidan duniya ba. Wanda ko ya bijirewa wannan ambato nawa na Alƙur'ani, to yana da wata irin rayuwa mai kunci a nan gidan duniya. Haka in ya shiga kabarin shi a rayuwarsa ta barzakhu.
To abin da zai taras kuma a can gidan lahira ya fi muni. Sannan za mu tashe shi ranar alkiyama, za a tashe shi a matsayin makaho wanda ya bijirewa Alƙur'ani. Lallai ko shakka babu, Alƙur'ani mai girma daga cikin irin abubuwan da in mun yi riko da shi za mu samu, akwai ceto a ranar tashin alkiyama. Zai zama shine abokin tafiyarmu a ranar tashin alkiyama, zai zama shine abokin zamanmu a cikin kaburburanmu, zai zama mai ba da tsaro da kariya a gare mu, shi zai zama sanadi na ɗauke azaba a kanmu. In ma mun fito daga kaburburanmu, za mu iske Alƙur'ani mai girma yana nan yana tsaye yana jiranmu domin ya raka mu zuwa ga makomanmu. Idan muka fito, zai ce, ni ne abokin zamanka wanda ka riƙe, ka yawaita karanta shi, ka bibiyi ma'anoninsa, ka riƙa yin aiki da shi. Ni ne Alƙur'ani mai girma. Shi Alƙur'ani mai girma zai zama sanadi na samun inuwar Allah Maɗaukakin Sarki a ranar tashin alƙiyama, ranar da babu wata inuwa sai tasa shi shi kaɗai. Ya zo daga Buraida ɗan Husayb al-Aslami, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, na kasance a zaune a gaban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai na ji shi yana cewa, ku koyi Suratul Baƙara, domin riko da ita, koyon karanta ta da haddace ta da fahimtar ma'anoninta da yin aiki da hukunce-hukuncenta, wannan albarka ne. Sannan barinta abu ne da ke jawo wa mutane nadama da cizon yatsa. Kuma duk yadda mai sihiri ya kai da sihirinsa, duk yadda boka ko matsafi ya kai da bokanci ko tsafinsa, baya iya karawa da kai mai riko da Suratul Baƙara. Sannan ya shiru, sai kuma ya ci gaba da cewa, ku nemi sanin Baƙara da Ali Imrana, domin su ɗin nan wasu haske ne guda biyu wanda za su yi inuwa ga masu riko da su a ranar tashin alkiyama. Za su zo kamar wani girgije ne, ko kuma kamar wani rufi ne a saman kan mutum wanda zai mishi inuwa, ko kuma kamar wani dunji ne na tsuntsaye da suka buɗe fuka-fukinsu suna shawagi a sararin samaniya don su yi wa mai tafiya inuwa. Ya ce lallai shi Alƙur'ani mai girma zai fuskanci mai riko da shi a ranar tashin alkiyama lokacin da kabarinsa ya buɗe ya fito, zai zo mishi a wata sura ta wani mutum wanda yanayinsa da launinsa duka suka canza. Malamai suke cewa zai zo maka a sigar da kai ka kasance a duniya. Idan har za ka yi riko da Alƙur'ani yadda ya kamata, to akwai yiwuwan duk abin da ake kallo na jin daɗin duniya da morewa, kai ba za ka bi wannan hanyar ba. Za a riƙa ganin ka cikin wani yanayi na damuwa, ƙila wani yanayi na rashin jin daɗi a rayuwa. To a haka Alƙur'ani zai fuskance ka. Idan ya fuskanci mai shi a wannan lokaci, ya tambaye shi, ka san ni? Ya ce, ban san ka ba. Ce, ni ne abokinka Alƙur'ani mai girma, wanda ni ne dalili da ya sanya ka riƙa jure ƙishin ruwa a lokacin garjin rana, ka riƙa yin azumi saboda Allah, domin a cikin Alƙur'ani umarni da azumi ya zo. Ni ne wanda na hana idon ka bacci a cikin dare, ka riƙa tashi kana ƙiyamun laili, kana yawan karanta ni. Ka sani, a daidai lokacin da kowane ɗan kasuwa yana gaba harkan kasuwancinsa ya tasa a gabansa, kai a wannan lokaci ka tasa Alƙur'ani da bin Allah Maɗaukakin Sarki ne a gabanka. To a yau ɗin nan ka sani, dukkan wani ɗan kasuwa yana tare da abin kasuwancinsa, kai kuma kana tare da ni Alƙur'ani, muna gabansu ni da kai gabaki ɗayanmu. Sannan za a ɗauki matsayi na daraja da ƙima da ɗaukaka a baiwa mutum a damansa, a ɗauki matsayi na dawwama a cikin aljanna da ni'ima a ajewa mutum, a miƙa masa a hannun hagunsa. Sannan za a ɗauko wani irin kan sarki, irin crown ɗin nan na zinare, na girma da ɗaukaka da natsuwa da kwanciyar hankali, a ɗora a kan mahaifa, uwa da uba ga mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Sannan har wa yau za a tufatar da su da wani irin tufafi na alfarma, irin wanda sarakuna da masu takama suke sawa.
A daidai wannan lokaci waɗannan mutane za su ce, menene dalili? Wani aiki muka yi ya jawo mana irin wannan matsayi a wannan rana? Sai a ce saboda ku kuka tarbiyyantar da ɗanku, kuka ɗora shi akan tafarki na koyon karatun Alƙur'ani da fahimtar ma'anoninsa, kuka kuma umurce shi da ku da shi gaba ɗaya kuka yi aiki da hukunce-hukuncen Alƙur'ani mai girma. Sai a ce musu ku riƙa karanta Alƙur'ani kuna hawa sama kuna takawa, wannan shine matakala matakala na zuwa gidanka a gidan aljanna. Iya abin da mutum ya karanta, iya inda zai tsaya kenan. Wanda ya haddace Alƙur'ani gaba ɗaya zai je can aljanna mafi ɗaukaka. Allah ka samu a cikinsu. Ya ku ‘yan uwa muminai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yaya mutum yake karantawa, yana karantawa da sauri da sauri ko yana karantawa daki daki tartili, a yadda yake karantawa a haka nan zai zama lifta a gare shi, yana ɗaga shi sama. Ya ku ‘yan uwa, mu duba Majma'u Zawa'id na Haisami. Wasu malamai sun raunata wannan hadisi, a daidai da wasu malaman kuma suka ce hadisin, mazajen hadisin, rijalun hadis dukkansu ingantattu ne, rijal ne ma na Sahihul Bukhari. Ya ku ‘yan uwa muminai, cikin abin da riko da Alƙur'ani zai jawo mana, zai jawo mana samun ceto na Alƙur'ani a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa, ya ce azumi da Alƙur'ani za su yi ceto a ranar tashin alkiyama ga mutanensu. Shi azumi zai ce, na hana wannan bawa jin daɗin abinci da kuma fanshe sha'awarsa a lokacin yini da rana, ya Allah ka ba da ceton shi gare ni. Shi kuma Alƙur'ani zai ce, na hana shi bacci da daddare, ya Allah ka ba da ceton shi gare ni. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ceton irin wannan bawa izuwa ga Alƙur'ani ko izuwa ga azumi. Al'imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi a Musnad ɗinsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, ko shakka babu riko da Alƙur'ani babu abin da ya kai shi matsayi da daraja. Kuma mu gode wa Allah da ya yi mu a cikin wannan al'umma mai girma da daraja, ya saukar mana da irin wannan littafi, ya aiko mana da irin wannan manzo. Babu abin da Allah bai mana ba na ni'ima. Amma yau abin ban takaici, muna aje abin da Allah ya mana na ni'ima, muna hangen wani abu wanda ko kusa bai kama kafan abin da Allah ya mana na ni'ima ba, wanda ya baiwa wasu, wasunsu ma kafirai ne, wasunsu ma mulhidai ne a wannan ƙasa tamu Najeriya. A yau ake da'awa da kiraye-kiraye, wasu bugaggu, wasu taɓaɓɓu, wasu kafirai makiya Allah, masoya Isra'ila da Yahudawa, suna da'awar a raba ƙasar. Wai a raba, suna ganin in an raba ƙasar su za su ji daɗi, mu za mu sha wuya. Ta ina za mu sha wuya muna riƙe da Alƙur'ani? Wallahi mun yarda a raba, wallahi mun yarda a raba, in dai za mu riƙe Alƙur'ani, mu bi karantarwa da koyarwansa, babu wani abu na wahala da za mu shiga ciki. In ko za mu sake shi, to ko shakka babu abin da ba ma so na kuncin rayuwa da wahala da matsi a rayuwar za mu fuskance shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Mun koyi wannan a watan Ramadan, mun yi ta karanta shi, mun yi ta bibiyan majalis na tafsirin Alƙur'ani, muna jin ma'anoni, kuma duk abin da muka ji muna ƙoƙarin sa shi a matakin aiki. To bayan wucewar Ramadan, kar wannan ya yanke, ya ku ‘yan uwa bayan Allah muminai, mu ci gaba da yadda muka ɗauko. Abin da Allah yake badawa baya dakatarwa sai idan mu mun dakata. Kar Allah ya yarda mu dakata. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika mun koya a watan Ramadan, mun koyi zama da mutanen kirki. Mu ne muka riƙa taimakekeniya akan ɗa'a da ayyuka na neman kusanci ga Allah tsakaninmu da 'yan uwanmu da abokanmu. Duk wanda yake ba na gari ba ne, a watan Ramadana mun juya mishi baya. Duk wanda yake ba mutumin kirki ba ne, a watan Ramadana mun nesanta kawunanmu da irin waɗannan, mun riƙa ƙarfafan junanmu. Ku tsaya ku kalli wata kisa da Allah ya buga mana misali da ita a cikin Alƙur'ani mai girma ga annabinsa Annabi Musa alaihi salam. Lokacin da Allah ya bashi saƙon annabta da manzanci, sai ya roƙe shi ya haɗa shi da abokin zama na gari.
Ɗan uwansa Haruna, wanda shi zai karfafe shi, shi zai taimake shi, shi zai taya shi isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki. Mu nemi irin wannan zamantakewar, mu nemi irin waɗannan abokan zaman wanda a kullum za su karfafe mu ne, su taimake mu wurin yin ɗa'a ga Allah maɗaukakin sarki, ba wurin saɓa masa ba. Mu duba ayoyin Alƙur'ani mai girma tun daga aya ta 29 har zuwa aya ta 35 a Suratu Taha. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Musa ya faɗa ya ce, ka samar mun wani mataimaki daga ahalina, Haruna nike nufi, ɗan uwana, ka ƙarfafe ni da shi, sannan ka sanya shi ya zama abokin tarayya cikin al'amarina na manzanci da annabta, domin mu ambace ka da yawa, domin mi tasbihi mu tsarkake ka da yawa, kuma mu ambace ka da yawa. Ka kasance mai kallo da gani zuwa gare mu cikin halin da muke ciki, ya Allah. Ya ku ‘yan uwa muminai, lokacin da Annabi Musa ya yi wannan addu'ar, sai Allah maɗaukakin sarki ya amsa kai tsaye, domin addu'a ce ta gari ta neman abokin zama na gari. Idan muka duba a cikin Alƙur'ani mai girma, akwai irin waɗannan misalai da yawa, kamar idan muka dubi imra'atu Fir'aun, matar Fir'auna Asiya, lokacin da ta ga azaba, ana mata azaba saboda ta bijirewa Fir'auna, amma tana cewa rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ya Allah ka gina mun gida a wurinka a gidan aljanna. Malamai suke cewa sai da ta zaɓi makotaka da Allah sannan ta faɗa abin da take so a yi mata, indaka baitan fil jannati. Kullum idan za ka nemi gida, ka nemi gida a kusa da mutanen kirki. Kullum idan za ka yi aiki, ka yi aiki a wurin mutanen kirki. Kullum in za ka yi abota, ka ci gaba da abota da mutanen kirki, irin waɗanda ka yi zama tare da su a watan Ramadan, kuka riƙa taimakon juna wurin ayyukan da'a da biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan ko shakka babu abu ne wanda zai taimaka maka matuƙa gaya. Amma in ka zauna da mutanen banza, to ka sani zama da maɗaukin kanwa yana fa kawo farin kai. Wannan ko shakka babu akan haka. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika mun koya a watan Ramadana cewa lizimtar shari'ar Allah maɗaukakin sarki da bin dokoki da umarni da kuma nesantar hani da Allah ya yi wani abu ne mai sauƙin gaske, kamar aikata ayyukan da'a da bijirewa ayyuka na sabo da haramci al'amura ne masu sauƙin gaske. Barin giba mun bar shi a Ramadana, barin bibiyan fina-finai da ake kallo da suke kashe lokacin mutane, su ɓata lokutan nasu ba tare da sun samu wani abu na alkhairi na duniya ko lahira ba a ciki. Mun ƙauracewa wannan a watan Ramadana. Wannan in ma ba a nuna abin da zai cutar da kai a zuciyarka ko a addininka ko a lafiyarka ko a mutuncinka ba kenan, ko kuma ya haɗa ka faɗa ya sa Ubangijinka ya fushi da kai. Ya ku ‘yan uwa muminai, mun yi wannan a watan Ramadan, lallai mu ci gaba a haka. Ko a yanzu lokacinmu yana da tsada, mu ba shi irin mahimmancin da ya dace da shi, domin duk irin lokacin da ya wuce to ya riga ya wuce, babu yadda za a yi ya dawo. Kuma abin da muka rasa muka aikata a wannan lokacin, matsalar ita ce duk abin da muka aikata a lokacin da ya wuce yana nan a rubuce. Inda kawai lokacin ne zai wuce ba a rubuta mana komai ba, sai Allah ya tambaye mu ya aka yi wannan lokacin ya wuce ba a rubuta komai ba. To me kake tsammani kuma lokacin ya wuce sannan a rubuta wa bawa aikin sabo? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu mu kula da muhimmancin lokacinmu. Har wa yau a watan Ramadan mun koyi ambaton Allah maɗaukakin sarki da yawa, mun koyi yawaita addu'o'i da kiran Allah a lokuta mabambanta, a lokacin da muke yin sahur, a lokacin da muke halin azumi, a lokacin da muke buɗe baki, a lokacin da muke ƙiyamun laili, muke tarawihi. Mun yi ta yin addu'o'i, muna gaya wa Allah bukatunmu, muna gaya mishi matsalolinmu, muna gaya mishi damuwarmu, muna gaya mishi abin da muke so da abin da muke gudu muke jin tsoro. Kuma da yawan mu Allah ya karɓa, ya ba mu abin da muke nema, ya kuma dakatar da dukkan abin da muke tsoro da fargabansa barin samunmu. Ya ku ‘yan uwa muminai, Allah ya ambaci masu yawan ambaton Allah a cikin Alkur'ani mai girma, yana mai yabo a gare su, ya ce.
Da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa a mata, Allah ya yi musu tanaji na wata gafara ta musamman da kuma wani lada wanda yake mai girma, gidan aljanna kenan har da ƙari. A wata ayar, in wancan ayar tana Suratul Ahzabi aya ta 35, in muka koma Suratul Ahzabi din aya ta 41 da 42, Allah ya yi kira ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, kuma ku yi tasbihi da tsarkake shi a farkon yini da kuma farkon yammaci. Ya ku ‘yan uwa muminai, a watan Ramadana mun koya yadda ba ma tsagaitawa, ba ma takaitawa a wurin addu'o'i. Muna yawaita addu'a da kiran Allah, wanda wannan kuma shine umarnin Allah. Mu sani, wanda yake yawan ambaton Allah, yake yawan kira da roƙon Allah, Allah yana ƙaunarsa. Wanda yake kawar da kai barin roƙon Allah da tuna shi da ambatonsa, Allah yana fushi da shi. Haka Allah ya gaya mana a cikin Suratu Ghafir, ya ce, Ubangijinku ya faɗa, ku kira ni, ku roƙe ni, zan amsa muku, zan baku. Lallai waɗanda suke yin girman kai barin kirana da roƙona buƙatunsu, waɗannan za su shiga wutar jahannama suna makaskanta, wulaƙantattu. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah ya gaya mana idan za mu yi addu'a nan mu yi ta, ba sai mun sa wani a tsakiya a matsayin wasiɗa ba. Mu duba Suratul Baqara aya ta 186. Allah ya ce, idan bayina suka tambaye ka shin ina nike, ina nesa ko ina kusa, to ni ina ba su ansa da kaina, in ji Allah, ina nan a kusa da su, kuma ina amsa kirar mai kira idan ya kira ni. Lallai su amsa mani kuma su yi imani da ni domin su zama masu shiriya da shiryuwa zuwa ga abin da suke nema da kuma kuɓuta daga abin da suke tsoro suke gudu. Ya ku ‘yan uwa muminai, mun sani wanda baya roƙon Allah, Allah yana yin fushi da shi. Wane ne muke da shi in ba Allah ba a matsayin Ubangiji majibinci? Babu wani wanda za ka roƙe shi ko da yaushe ya baka sai Allah. Babu wanda za ka je mishi kullum da buƙata da wata fata taka a biya maka. Baka da wanda za ka dogara da shi ya isar maka. Baka da wanda za ka miƙa al'amuranka gaba ɗaya gare shi ya tare maka. Baka da wanda za ka nemi taimakonsa a kowane hali, a kowane lokaci ya taimake ka. Baka da wanda za ka nemi agajinsa a kowane yanayi, a kowane hali ya agaza maka. Babu wanda zai baka kullum ka nemi ɗoriya da ƙari da taimakonsa kuma ya yi maka in ba Allah maɗaukakin sarki ba. Shi kaɗai ya isa ya yi waɗannan. A don haka dukkan nau'in ibadunmu kar mu yi su ga kowa sai Allah. Shi ne ɗaya-ɗaya da ba a yanka sai dan shi, ba a yin alwashi ko ba kance sai gare shi, ba a rantsuwa sai da shi, ba a yin wani abu da sunan ɗawafi sai a ɗakinsa mai tsarki, ba a kai hukunci da kai ƙara zuwa ga wani tsari in ba tsarinsa da shari'arsa ba. In kuma aka yi haka, to abin da za a tarar na hukunci, hukunci ne na zalunci. Ai mun gwada hukunce-hukuncen mun gani, mun gwada mulkin soja mun gani. Aka ce mana a zo dimokuraɗiyya, ita za ta wanzar mana da duk abin da muke nema, za ta tare mana dukkan abin da muke tsoro muke gudu. Yau da ake dimokuraɗiyyar, mu da kanmu muke kira gara a koma mulkin soja, dan bala'in ya isu, buƙatuwar ba sa samuwa, kwanciyar hankali da zaman lafiya da natsuwa da tsaro ya yi ƙaura daga gare mu. To idan an gwada wancan, an gwada wannan, duka sun ƙi, menene ya rage? Babu abin da za a gwada ya ba da natija, sakamako mai kyau mai amfani a gare mu, wallahi sai shari'ar Allah. Don haka mu mai da hankali a wannan. Allah maɗaukakin sarki ya karya mana dimokuraɗiyya, ya kuma tabbatar mana da shari'arsa a matsayin tsarin gudanarwa da rayuwa da hukunci a cikinmu, a ƙasarmu. Shi yasa muke son a raba mu da waɗancan 'yan kudu, ya zamto adadin kafirai da ake kiransu da suna Najeriya sun ragu. Domin in aka raba mu da kudu, to a kafirai da muke da su gaba ɗaya, in an kasa su kashi uku, an cire kashi ɗaya bisa uku, dan saura kashi biyu bisa uku. To musulmai da suke can fa, musamman ɓarayin Iyamurai, guda nawa suke? An cire 2 bisa 3.
An cire mana 2 bisa 3 kenan. Idan aka zo, adadin musulunci ya ƙara ɗagawa, adadin kafirci ya ƙara sauka. Mu wannan kiran da suka yi muna murna da ita, kuma wallahi mun yarda da ita. In dai za mu riƙe Allah, mu bi tsarin Alƙur'ani, babu wani abu da za a zo da shi ya ba mu tsoro. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Duk wani bala'i da fitina daga gare su take zuwa. Asalin kidnapping a can muka fara ji, asalin fashi da makami a can muka fara ji, asalin damfara 419 a can muka fara ji. Daga can ne ya riƙa tsallakowa yana shigowa har ya yi ƙoƙari ya samu gindin zama a yankinmu a arewacin Najeriya. Muke ɗanɗana irin bala'i da ukuba na tsarin da su suka fara haifarwa. Duk wanda ya ji wannan ya san haka abin yake. To kuma yau wai mu za a yi barazana bayan irin danniya da zalunci da ke cikin tsarin mulkin ƙasar. A ƙasashen, a jihohin kudu akwai jihar da dududu ƙananan hukumomi a cikinta ba su wuce guda shida ba ko bakwai ko takwas ko tara. Amma yadda ake ba su wakilan tarayya, ake ba mu wakilan tarayya, mu muna da ƙananan hukumomi 23. Mu ɗauki jihar Kano, tana da ƙananan hukumomi 44. Yadda aka ba mu uku uku, haka aka ba su uku uku. Idan an tashi yin aiki, yadda ake rabawa, yadda ake kai musu ma mu ba a kawo mana. To me zai sa dan sun ce a raba ƙasa har wani abu ya dame mu? A raba ta. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika mu addininmu sha kundum ne, babu abin da ya bari. Kuma wallahi watan Ramadan, tarbiyya da karantarwa da horo da aka bamu a cikin shi, in muka fahimce shi muka yi aiki da shi, to babu wani abu da za mu nema na zaman lafiya da kwanciyar hankali mu rasa. Babu wani abu da za mu nema na arziki da wadata mu rasa. In ko muka kauce mishi, to dama muke da yawa. Idan bala'i ta afkawa masu yawa ta fi illa sama da in ta afkawa mutane waɗanda suke 'yan ƙalilan. Mu gane wannan. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu izuwa ga abin da yake so ya yarda da shi, ya yi riko da zukatanmu izuwa ga abin da zai jawo mana yardansa. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ahyina muslimina wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin ghayra khazaya wala maftunin. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد، ومن كل من يساهم في إمارة مساجدك يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا.
اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.